Alama a iya cewa jama'a a cikin birnin Kano sun shiga halin rashin tabbas saboda yadda ruwan sha ke neman ya gagare su. Matsalar ruwan ta sa hatta 'yan garuwa sun ƙara kuɗin ruwan da suke sayarwa, inda farashinsa ke neman ya ninka a wasu unguwannin cikin birni. Magidanta da dama da na zanta da su a wasu unguwannin cikin birnin Kanon sun bayyana cewa ga wahalar ruwan ga kuma tsada.
Magidanta da muke sayar ruwan nan, muna sayar ruwan kan ₦100, ɗari da wani abu haka muke sayar ruwa. Tun muna sayan sa ₦25 ya koma ₦50 guda ɗaya. In jarka ɗaya ₦100 muke sayan ta ɗari, in an mana sauƙi a saman 80 ko 70.
A yankin Gwalama haka matsalar take, inda wannan magidancin ya koka da cewa al'amarin na neman ya fi ƙarfin jama'a.
Tun muna siyan kura a matsayin ₦400 gaba ɗayanta, to yanzu ma ta kai taka bai fi ka siya jarka uku a 400 ba. Wani ruwan ka siye shi ₦80, wani ruwan ka siye shi 150. Na je ebo ruwa ma tun safe na fito ana fitar da asalat, idar da asalat na fita ebo ruwan jarka huɗu saboda buga buga, sai yanzu na zo na kawo. Shi ma idan na kawo a mantenin zai in kayi bakon wa gefe kake da ruwan. Ga matsalar ruwa, ga matsalar wuta. ₦2,000 yanzu ko 10,000 ma ba za ta iya ma rayuwa ba ko akan ruwa, bare abinci bare yara.
Shi kuwa wannan mutumin da ke unguwarsa Tatima, gwamnati ya baiwa shawara kan yadda za ta ɓullo wa matsalar ƙarancin ruwan.
To gaskiya magana muna samun matsala sosai sosai akan ruwa. Gwamnati dai bata ba da ruwa ba, amma kuma gashi yan ga ruwa suna samun ruwa mun daga inda suke samun ruwan nan. Saboda ruwan nan ya kai ya kawo ma ba ma samun su sai mun je mun taro su daga hanya. Wani lokaci ya da gundi, wani lokaci mun je ko Nasarawa sannan mu taro. Kuma mun taro su ma suka muka sai akan 150, wasu masu imani suka sai mana na 100. Wannan dai shine muke roƙo da gwamnati da ta san yadda za a yi da za ta ruwan nan idan ya je ga talakawa gaba ɗaya.
Wannan wurin da ke ƙofar Nasarawa na daga cikin wuraren da masu baro ke sayan ruwan suna sayarwa da jama'a, musamman a unguwannin da ke fama da matsalar ruwan a cikin birni.
Kura ɗaya 300 ake sayarwa shan.
Amma nawa kake sayarwa an kaso 300?
Eh, ana sai da ɗari 1,400. Ana saidawa 200.
Duk jarka ɗaya haka?
Eh, ina kaiwa har Agadasa can gaba nake shiga.
Amma kuna samun ruwan akai-akai sosai haka?
Kai, ba sosai ba. Ruwan nan kwanan nan gaskiya ruwan nan sai da hankali.
Ko da na tuntuɓi Injiniya Garba Ahmad Bichi, manajan daraktan hukumar samar da ruwan sha ta jihar Kano, ya shaida min cewa matsala aka samu a wasu tashoshin ba da ruwan, sun kammala gyara matata ɗaya, ɗayar kuma suna kan aikin gyarawa, inda ya ce nan da mako mai zuwa al'amura za su daidaita. Jihar Kano mai madatsun ruwa da dama da kuma yawan al'umma, matsalar ƙarancin ruwan sha kuma tsaftatacce na ciwa al'ummar birni da ƙauye tuwo a ƙwarya, inda masu lura da al'amura ke ganin muddin hukumomi a jihar suna son magance matsalar, dole a samar da kayan aiki da bin diddigi da kuma yi wa ma'aikatu da manufofin gwamnati garan bawul. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.